Sun taɓa martabarsa, sun taɓa martabar iyayensa, sun taɓa martabar waɗanda suka san martabarsa. Kai wanda ya yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su bar shi ba sai da suka ce maroƙi. Despite duk ilimin da mutumin nan yake da shi, duk duniya ta shaidi cewa Imamul Busiri mutum ne mai ilimi wanda ya yi kira zuwa ga Allah, amma saboda ƙiyayyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan shi ya yaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka danganta masa wannan mummunan ɗabi'a. Wallahi duk ɗan siyasan da ya shigo cikin wannan komar, domin tafiya tana nan nan gaba, muna kyautatawa wannan kwamitin na shura zaton cewa zai yi abin da ya dace. Muna kyautatawa gwamnatin jihar Kano za ta yi abin da ya dace. Muna kyautatawa ɓangaren shari'a zai kamanta abin da ya dace. Inda dambarwar take, a zo a yi hukunci, a ba da umarnin cewa a yi kamu, wasu su ba da umarni daga sama cewa kar a kama. Za mu bincika duk wanda ya ba da umarnin kai a kamu, wallahi sai mun kai shi ƙasa. Idan because muna da hanyoyin kaiwa ƙasa guda biyu, muna da na zahiri kuma muna faɗarsa a ko'ina. Alhamdulillahi, la fahar muna da yawa, kuma siyasar mu ita ce bi da so da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce a gaba. Ko iyayenmu ne suka tsaya a wata fati ko suka tsaya a wani matsayi da za su goyi bayan abin nan, wallahi sai mun kai su ƙasa. Wannan ita ce siyasar mu ta zahiri. Siyasar mu wannan wai shine wanda za mu yi wa mutum imhali, mu saurara masa har ma a kai lokacin zaɓe kenan. Amma idan muka ga abin nasa ya ci tura, ƙiyayya ta fito fili, an hana 'yan sanda su yi kame, an hana DSS su yi kame, an hana a kai gidan maza saboda a ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, an je an nemo court order kar a yi.